A ranar Litinin ɗin nan ne 10 ga watan 2 shekara ta 2025, a ɗakin taro na ofishin mataimakin gwamnan jihar Kebbi, an kai taron yi wa 'yan jarida bayani game da bukin al'adun gargajiya na Rigata, wanda za a yi daga 13 zuwa 15 ga watan 2 shekara ta 2025 a garin Yawuri, a ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin jiha kuma Tafidan Yawuri, Alhaji Yakubu Bala, tare da 'yan kwamitinsa.
Wannan taron mun yi shi ne da 'yan jarida da kuma members na local da national organizing committee na Rigata na haɗe masarautar ƙasar Yawuri. Amfanin shi shine mu faɗakar da mutane akan abubuwan da aka zayyana za a yi a wannan taro na Rigata. Kamar yadda aka saba yi kowane shekara, wannan zama da ake da 'yan jarida zama ne ake yi da su da ku saboda ku tambaye mu akan abubuwan da muka shirya da kuma amfanin da ingancin da ake son a kawo ƙasar Yawuri saboda wannan festival ɗin. Kamar yadda muka bayar da takardu na farko, wannan festival ɗin za a yi shi daga 13 zuwa 15 ga wata wannan wata. Kuma mai girma gwamna shi ne babban bako, zai halarta kuma zai zanna, zai kwana 3 a Yawuri shi insha Allah. So yan jarida, muna ba ku dama da yake kun riga kun saba da wannan abun da ake yi, ku tambaye mu abin da kuke kuka ganin cewa wanda ku san za a yi wa shekaran ko kuma an yi can ko za a ƙara yi. Amma muna tabbatar muku da cewa masarauta an shirya ingantaccen taro kuma za a yi shi in Allah ya so.
Ƙarshen rahoton kenan, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.